Yara ne masu kimanin shekaru 5 guda uku riƙe a hannuna, namijin shine ɗan shekara 5, yayin da macen kuma shekara 3 gare ta. Yayunsu biyu ne a gabanmu, su ma dukansu maza ne, ɗayan ɗan shekara 8 ne, ɗayan kuma ɗan shekara 10 ne. Kenan dukansu dai saƙonnin juna ne, duk da dai ɗayan ya ba wa ɗayan shekara 2. Blue mai canjawa ne a jikina, wato dark blue kayan da suke jikinsu. Farar riga ce mai kwala, har ma da necktie nashi, wadda ya matse kambas ɗinsu a farar ƙafarsu. Idan ka yi la'akari da kayan da yake jikinsu wadda na lissafa, to sun yi kama da shigar 'yan makaranta, 'yan nursery school da kuma firamare. 'Yan makarantar ɗin da suke, wadda take cikin garin Katsina a ƙofar Marusa, wadda take nan a Marusa Locust. 'Yan gayu ne suka mayar da makarantar layout. Na san za a iya tambaya ta, shin maza da matan duk dogon wando da riga suke sakawa da necktie ko kuma yaya? Haka ne, sai dai bambanci kawai shine na matan da ɗan kwali a kansu. Ni kuma da nake jaye da hannayen ƙananan yaran, ni ce yayarsu. Kenan duk dai zan iya kiransu da ƙannena. Menene dalilina na kamo hannunsu? Dalilina kuwa baya wuce na raka su makaranta, saboda ban san yawo. Sai dan gidanmu yana kusa da makarantar, amma matsalar a nan sai an tsallaka titi. Makarantar tana hannun dama ne idan ka fito daga Lagos, gidanmu kuma yana tsallaken hannun hagu ne. Idan kuma daga round ɗin ne, to gidanmu yana tsallaken hannun dama. Duk da dai gidanmu sai an ɗan shiga kwanar da take kallon makarantar ɗin. Muna tafi ni da 'yan ƙannena muna wasanninmu, amma wasan baki ne idan ta kama mu ɗan yi dariya baki ɗayanmu. Ni nake tsallakar da yaran nan kullum safiya. Idan sun taso, wadda ƙarfe 2 suke tasowa, sai mu tafi Islamiyya baki ɗayanmu. Agogon da ke hannuna na kalla, wadda ya nuna mini ƙarfe 7 da mintuna 24. Tabbas na san yau mun makara baki ɗayanmu. Jin gunjin mota a bayana ne yasa a hankali na waiga na juya a hankali. Murmushi na ni kaɗai na yi, na san dama ni na yi abina. Har sai da motar nan ta shige mu sannan na ɗago kaina na kalli direbar motar. Motar ƙirar Honda ce. Samsam mutumin ba baƙi ba ne, haka zalika kuma ba za a kira shi fari ba. Zan dai iya kiran shi da kalar fatar jikina, wadda zan iya ce mata light brown. Bature kuwa dama sunan da ya saka mata shine chocolate color. Kai dai kana ganin shi ka gani tsantsan mutum wadda bai fiye kwaramniya ba balle surutu. Yakan burge ni, wadda tun da na san shi na sa tun da na gan shi na sa masa suna handsome and gentleman. A koyaushe idan na ga ko yara makaranta da safe, so sai mun haɗu da shi. Haka zalika idan muna dawowa daga Islamiyya ƙarfe 6 sai na ga wucewarsa. Kai dai daga ganin yadda yake tuƙin motarsa za ka iya tabbatar ma kanka cewa nitsatsen mutum ne wanda ya san abin da yake. Duk da dai na ji mutanen unguwarmu suna cewa ba shi da halin kirki, wai shi mutum ne da baya zama da mata ɗaya, ga kuma dukan mata da yake, ga hana a shiga gidan shi, ga auna abinci, ga shi baya gaisawa da kowa a unguwarsu, balle kuma ta kai shi ga yi wa wani magana. Ga shi kuma ba a sanin aikin da yake yi, ballantana asalinsa. Zan dai iya tabbatar da baya yi wa kowa magana, ko da a kaina ne da kuma ƙannena. Tunda na ɗauki tsawon shekara 1 da wata 3 yanzu haka ina kai ƙannena makaranta, kuma kullum sai sau biyu muke haɗuwa da shi ni da shi a hanya, amma bai taɓa ko kallon inda nake ba, balle ko hannu ya ɗaga ma 'yan ƙannena ko kuma mu masa magana. Ni dai duk da halayyar nan tasa ya burge ni, sannan kuma bana ganin laifinsa. Gani nake yi mace ta gari ce har yau bai samu ba, duk da an ce mata uku kenan yanzu ya aura, amma duk ya sake su. Wasu ko shekara ba su yi a gidansa, har ma akwai wata wadda wata 3 kawai ta yi yanzu ya sake ta. Wannan al'amarin ne ya ƙara ɗaure mini kai, shine nake ta lissafi wai shin laifin matan ne ko kuwa? Kullum nakan yi maganar mutumin nan a zuciyata yakan kai sau 10, amma kuma na ƙara tabbatar wa kaina ni ba san shi nake yi ba. Har ya zamo mini kullum dare sai na yi wa kaina tambayar nan da kuma tunaninsa, amma har yau na kasa bai wa kaina amsar ta.
Tunda ni bana ganin laifinsa ko kaɗan, kenan tambaya ta ba ta da amsa. Wani abu ne da yake damuna kuma shine idan har na taho hanya, idan ban gan shi ba, to a ranar sai in samu kaina cikin rashin sukuni da kunci har yamma. Idan na gan shi to shi kenan kuwa zan samu nutsuwa, ko da ranar Alhamis ne, kamar yadda ta kama. Ko da Alhamis ne na riƙa duba agogo kenan domin na ga wucewarsa, ko da ta tagar babanmu ne, hankalina ya kwanta. Ni kaɗai a hanyar dawowa daga islamiyar mu, ina tafiya ina tunani bayan na kai yara makaranta wata rana. Cikakken sunana shine Ummu Rumana Al-Mustafa. Cikakken sunana shine Ummu Rumana Al-Mustafa, amma duk jama'a yanzu sun mayar min da sunana Rumana. Mu bakwai ne a gidanmu, ina da yayuna Saifullahi wadda ɗalibi ne a Poly ta nan garin Katsina Polytechnic, sai kuma mai bi masa wadda shi ma shekaransa 2 tsakaninsu, wadda muke kiransa da yaya. Sunansa kuma na gaskiya shine Adamu Al-Mustafa. Muna kiransa da yaya ne saboda sunan mahaifin babanmu aka sanya masa, yana bautar ƙasa NYSC a Fatakwal. Ni kuma na kammala makarantar gaba da firamare a shekarar da ta wuce, zan iya cewa dai har ma da wata 4 kenan yanzu, shekara ɗaya da kammala makaranta ta a Federal na Kazaure. Tunda na gama nake so na wuce na tafi gaba, amma babana ya hana ni, ni kuma gashi bani da tsayayyen saurayi balle kuma a yi mini aure. Asali ma babanmu ba zai bari ba, baya bari na ne zance. Ganin hakan ne yasa kawai na nutsu. Ko da na yi saurayin ma tsoro nake yi na yi masa kwatancen gidanmu, sai dai idan ya biyo ni, ni ma ban sani ba in ya zo ga gidanmu. A cikin irinsu kuwa akwai wani masalim wanda yake yawan zuwa wajena, shi din ma dai sai da ya tambayi izini a wajen babana ba tare da na sani ba ma. Amma har yanzu na kasa sakin jikina da shi, dan ma na lura baba na san shi ne, da tuntuni na san yadda zan yi na rabu da shi. Amma duk da haka idan ya yi kwana 3 ko 4 bai zo ba, to sai na ji duk bana jin daɗi, tunda shi mutum ne mai yawan barkwanci da ba da dariya, kuma duk bayan kwana 2 yana zuwa. Mahaifinmu Alhaji Almustapha sana'ar shi shine yawo gari gari kenan, matafiyi ne wadda zan iya cewa ɗan kwangila ne da sauran 'yan abubuwa wadda yake hulɗa da ma'aikatar hulɗa da gwamnati. Sannan haka yakan taɓa siyasa ma a lokacin idan ya zo, sai dai kuma bai taɓa fitowa takarar wani abu ba na mulki. Yakan dai kai abubuwa da yawa dai, yakan dai goya wa jama'arsa da 'yan siyasarsa baya. Mahaifinmu ba wani babba ba ne, amma dai yanzu zai iya kai shekara 54 ko da 4 da haihuwa. Wannan ya nuna mana bai isa ya yi ritaya ba kenan a cikin aikinsa, tunda dai ya samu sama da shekara 14 kenan yana wannan sana'a nasa, ta wato tun muna yara. A yanda na samu labari a wajen mahaifiyarmu ma shine korarsa aiki aka yi daga ma'aikatarsu, amma an tabbatar mini da cewa laifin ba nasa ba ne, sha'ani ne dai na siyasar yanzu da kuma mutane wajen na aiki. Ganin haka da mahaifinmu ya ne yasa ya kama harkar sana'o'insa, wadda yanzu haka yana da wurare da dama, yana da wurin buga blog a garuruwa kamar Katsina, Abuja, Lagos, Ibadan, Akwa Ibom. Ya yi abubuwa da dama, yakan ɗauki kwanaki da dama baya gida. Haka zalika ita ma mahaifiyarmu idan ya dawo, abinka da ɗan kasuwa, yakan yi sati a gida, sai dai idan lokacin siyasa ne. Mamarmu kuwa Hajiya Binta ita kaɗai ce a wajen babanmu. Gidanmu kuwa, a gidanmu shine na huɗu. Idan ka shiga layinmu, a cikin layinmu gidanmu shine na huɗu, sai 'yan ƙannena guda huɗu. Muhammad ke bi na, sai kuma Tahir, sai Aisha ana ce mata Ummi, sai kuma ɗan autanmu ƙarami wadda ake goyo yanzu Hafiz. Ni kuma zan iya kiran kaina da chocolate color. Gani nan dai mai ƙaramin jiki ne, jama'a da dama sukan yi mamaki idan na ce musu na gama makaranta ta, amma duk da haka ta fannin ƙaramin jiki da nake da shi, ina da diri mai kyau da kyau, saboda irin jikin nan ne da bature yake cewa model. Wannan sunan nawa na bature da yake amfani da shi, 'yan makarantar mu da shi suke mini laƙabi, wato Rumana model. Ba fa dan jikina ba ne suke faɗa mini haka, a'a, sai don kawai dai na kasance yar daidai ne kawai dai ya kasance kun fahimci ko wane ne Rumana da yadda nake. Ni kaina na san ina da hanci mai kyau, ga bakina wadda ya daidai da 'yar ƙaramar fuskata, amma ina da gira mai yawa a saman idanuna wacce take ƙara kyau da kuma Baƙin da ya baƙaƙen da ya ƙara kyau a fuskata na Fulani. Sai dai kuma ni gajeriya ce, amma ba zan iya kiran kaina da guntuwa ba, sai dai kuma na raba tsakiya. Wannan ne ma yasa ba na iya tsayuwa na fasalta yadda kaina yake, sai dai kawai ina so na riga na zo ƙarshen yadda zan muku bayanin yadda kaina yake. Riga mai matsatsen ƙugu nake sawa, wato mai shape. Ko ina dai yana nan da kyau yadda ya kamata, saboda yabawar da jama'a suke yawan yi mini idan na sa wannan irin kayan ba kaɗan ba, duk da rabin raina nema waɗannan kayan ita ce a ciki. Ba yabon kai nake ba, ni kaina na san ni ɗin ba ni da kwaramniya, ma'ana ba ni da yawan surutu ko kuma na ce ba ni da zaƙin baki. Babu abin da dai zan iya cewa a kaina sai dai in ce alhamdulillah, gashi nan dai kawai haka nake. Gashin kaina tamkar na buzaye haka yake. A gefe guda kuwa ban tunkari ko ina ba sai gidan maƙotanmu wadda ke gaba da mu, wadda zan iya cewa gida ne na bakwai a layinmu. Ba wani abu ba ne zai kai ni gidan ba illa in je in faɗa wa mamansu cewa mamanmu ba ta da lafiya, ko don mu samu motar da za mu kai ta asibiti, tunda dai direban da baba ya bayar mana mai kula da kai mama unguwa bai zo ba. Duk da dai mamanmu duk da dama ba ma kullum yake zuwa ba, sai dai idan za ta je unguwa ne za ta tura a kira mata shi ko kuma ta sanar da shi ya zo ya kai ta unguwa. Kwana 3 muka yi muna nan muna fama da mama, sai su ma take yi, gashi kuma ni kaɗai ce babba a gidan, domin Allah ma ya taimake mu muna da masu aiki ne da wanda suke zaune a gidan nan namu. Dattijuwa ce wadda za ta kai shi kimanin shekaru 50 ko kuma 40 da wani abu. A cikin saurin da nake yi ne kawai na ji ƙaran mota, na yi zaton a bayana take, daga kan da zan yi sai na ga motar ashe a gabana take. Ba wani dalili ba, amma sai kawai na ji gabana yana faɗuwa da sunan da na ji sunansa Alhaji Nura. Sai kawai na ji na yi wa kaina tambaya a take, wai me ya fito da shi yanzu ne tukunna? Mutumin nan da sai 7 yake fita, 7 haɗin ma wani lokaci da kwata, wani lokaci ma har ma da minti 25, wani da rabi. Na ci gaba da tafiya ta saboda na san babu mai bani amsar tambaya ta sai shi. Ina tafiya ta ba tare da na yi masa magana ba, kuma gashi ban taɓa masa magana ba balle ta kai ga na yi masa tambaya. Sam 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 ban taɓa tunanin na gaishe shi ba, tunda ko da an gaishe shi baya amsawa. A taƙaice ma ba za ka ce yana magana ba, tunda dai yana gwada wani yanayi da fuska ɗaure. Tunda dai na ga haka, tunda na gwada har sau biyu bai amsa ba, banda ma 'yan ƙannena da suke gaishe shi amma yana ƙin amsawa. Ba zato sai kawai na je ya tsaya da mota, ban ɗago kaina ba, na san dai shi kaɗai ne a motar. Ya taho duk cikin layin ɗin dama ina hangensa yana maigowa. Cikin tsoro da ladabi na amsa mishi maganar da ya mini. Ke lafiya kika fito da safe haka, ina za ki je, ina yaran? Lafiya ƙalau, mama ce ta aike ni. Ina kwana? Lafiya lau. Abin da ya ce kenan ya ja motarsa ya gaba, ni kuma na bi shi da kallo. A inda na hango shi, shi ɗin ma yana kallo na ta madubin motarsa ashe. A tsakiyar gaban gidan motar ɗin, wadda ni kuwa mamaki nake yi ta yadda aka yi ma ya ja motarsa ya tsaya haka yake kuma tafiya cikin ƙwarewa. Mama Karima da ƙannenta da abokin babanmu sai maƙociyarmu Hajiya wadda ake ce mata Magajiya da kuma mijinta wadda shi kuma shi ne ya kawo mamanmu asibiti. Mazan nan suna tsaye, matan ma suna zaune a benci da yake kallon ɗakin tiyata da aka yi shigar da ita sun yi tagumi. Ni kuma ina tsugunne gefen kujera, sharɓar kuka nake yi. Tunanina ɗaya kawai shine idan mama ta mutu, wata irin mata babanmu zai auro wadda za ta maye gurbinta. Ina kwananku? Ina ji an faɗi haka cikin wata irin murya wadda na santa saboda daɗinta da na ji. Na ɗago da kaina, hawaye ne ke zuba. Waye zan gani? Alhaji Nura tsaye yana gaishe su. Sannan na ga ya waigo gare ni. Waye ba shi da lafiya? Cikin kuka na ce masa mamar mu ce. Tun yaushe rashin lafiyar yake ya kama ta? Jiya ne cikin dare. To ina kika je ɗazu da na ganki? Dama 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 me kuma kenan zuwa kika yi kika faɗa musu ba ta da lafiya, amma ni na tambaye ki kin ki faɗa mini. A'a, ba haka ba ne, saboda me? Ni ba na son na yi ƙarya ne, don tana ɗaya daga cikin abin da yake haɗa ni da mutane. Ba na son mai ƙarya, to ba na son ƙarya. Ya yi shiru alamar yana tunani ne. Tana ina ne maman ɗin? Tana cikin wannan ɗakin. Subhanallahi, ɗakin tiyata kuma? Babu komai, ina zuwa.
Juyawa ya ga iyayenmu maza da suke zaune. "Alhaji, ina zuwa da Allah, ku jira ni." Sai kawai na ga ya danna kai cikin ɗakin ɗin da ake tiyatar. A take zuciyata ta yi mini tambayar dama, tambayar da bani da amsanta, wai cewa ta yi ko dai dama lebura ne ko kuma shi ɗin likita ne. Ni kaɗai na nake abina, amma dai taɓe baki ne kawai wani irin yanayi tare da nuna oho. An samu sama da awa ɗaya sannan muka ga an turo ta a babban gadon nan da take kwance wadda ake tura marasa lafiya. Muka miƙe da sauri tamkar wadda take mace, tamkar an ce in juya sai na ga Alhaji Nura cikin wasu likitoci sun biyo bayan shi suna magana. Ba na jin abin da suke faɗa, sai dai kuma menene yanayin kayan jikinsu kaɗai sun sha bamban da na ragowar likitocin nan. Tunda su riga ne da wando na coat a jikinsu, wato suit wadda yake nan a jikinsu ga baki ɗaya, har ma da necktie a wuyansu. Sannan su ne suka ɗora riga na irin na likitoci a kai wadda yake kai, wadda ke tsayawa iya gwiwa. Dukansu kallo ɗaya za ka yi musu gane likitoci ne manya, saboda jikinsu ya nuna tun da dai ka gansu cikin nutsuwa. Shi kuwa wando ne na riga a jikinsa wadda ta zarce ne shadda a jikinsa, wanda shaddar za ka iya kallonta, za a iya kiranta da galila saboda yanayin ɗaukar idon da take. Leburori ko suna tare da nasu ne blue ɗin kaya, riga da wando, wadda su ma suke tura mama. To shi waye a cikinsu? Na tambayi kaina. Can dai sai na ji hayaniya, na ɗaga kaina sosai. A lokacin ne na ga ashe an kawo ta ɗakin da za ta kwanta ta huta ne. Ɗakin nan na mutum ɗaya ne kawai, saboda ganin gadon da ne guda ɗaya ne a cikinsa. Muna tsaye suka shigo likitocin nan gaba ɗayansu, amma sai na ga Alhaji Nura ya tsaya a waje yana magana da wani likita. Bayan dan gama komai ne, leburorin sun gama gyara wa mama kwanciya, sannan muka ga likita ɗaya ya ɗaura mata ƙare ruwa tare da allura a ciki. Ya waigo ya kalli yayan babana ya ce masa, Dr. Din kenan zai ci gaba da kulawa da ita, Dr. Din, saboda shi ne babban likita a ɓangaren ciwon ta. Kada ku damu, domin kuna da sa'a, tunda har Dr. Din shi yake da shi da bakinsa ya ce zai kula da ita. Yau ga kalli gayyar mutanen da suke wurin wanda muke tare da su. Amma Alhaji, muna buƙatar mutane su ragu, domin ba mu son mutane da yawa su rage zuwa, saboda ba a buƙatar hayaniya ta yi mata yawa a wurinta. Kuma kun san ƙa'idodin asibitin mu nan shine mutum ɗaya da ake buƙatar ya tsaya a wajen mara lafiya, wannan ƙa'idar mu ne. Har dare ma mutum ɗaya ne kaɗai zai kwana da ita, saboda ziyara kawai da ake yi. Ziyarar mu kuma a wannan asibiti ƙarfe 4 na yamma zuwa 6 an gama ziyara. Insha Allah za mu kiyaye doctor, in ji abokin baban namu. Ana cikin haka na ga Alhaji Nura ya shigo ɗakin. Ganin hakan ne yasa na yi wa kaina tambaya a take, ko dai kuɗi gare shi ne hakan yasa suke girmama shi? Oho, ban tsaya neman jawabin amsa ba, ballantana ma na samu mai bani amsar ɗin, balle ni da kuka kawai nake yi. Sun ɗan jima akan mama sannan suka na ga sun juyo. Alhaji, kada ku damu, ba matsala, insha Allah komai zai daidaita, kada ku sa damuwa. Tana buƙatar da ta hutu ne da kayan amfani. Yanzu Rumana za ta je ta taho da abubuwan da ake buƙata, dan ba mu san abin zai kai ga kwanciya ba ne shi yasa. Alhaji ya juyo gare ni tare da sa hannu a aljihu ya miƙo min 200. Maza ki je ki hau babur ki haɗo mata kaya, kin ji? Na ceto cikin kuka. Na dai ke ki daina kukan nan haka mana, in ji Alhaji Nura. A taƙaice ya mini magana, a take kuma sai kawai kukan ya tsaya. Ga ta nan sam ba ta dai magana, sai dai kuka kawai. Mama Karima ce ta yi magana. Alhaji ya ɓuya mayar mata da amsa. Ai Rumana akwai haƙuri irin na uwarta, har tausaya mata ma nake wallahi. Shi yasa na cewa Alhaji ya bar ta ta ɗan huta a gida, kada a yi mata aure yanzu, don ba don komai ba ma saboda mu ɗin ma mu samu masu haƙuri kamar ta, kuma yarinyar akwai hankali. Kunya duk ta kama ni saboda ɗakin cike yake da jama'a. Ga likitoci nan sun kai su takwas banda Alhaji Nura da leburori da suke wurin. Kaina a sunkuye na risina na karɓi kuɗin hannun Alhaji. Ban tsaya a ko ina ba sai waje ne cikin nutsuwa. Akwai nisa daga ɗakunan zuwa bakin gate ɗin. Ina fita daga asibitin kuwa ƙwararru ne kuwa, asibiti ne na ƙwararru a Katsina wanda a turance ake ce masa specialist hospital. Amma a cikin mintunan da ba su wuce 3 ba har na kawo harabar ɗin wanda ta rage mini daga ita sai gate, wanda nan masu ziyarar marasa lafiya suke ajiye motocinsu, kai har ma da wasu likitocin nan suke ajiye nasu.
Hon ɗin mota da na ji a bayana ne yasa na ji wani yanayi. Wannan bai sa na waiga ba, sai dai kaucewa da na yi wa motar ɗin kawai a bayan nan nawa, wadda ni a zuciyata faɗa kawai nake yi na tabbata wani ne. Siket ɗin da yake jikina kuwa, wadda shine ya hana ni sukuni da saurin girki da nake so. "Ke, shigo na kai ki." Tun da na ji wannan magana, tun da sauri ake yi, abin da na ji an faɗa kenan. Abin da na ji an faɗa kenan cikin wata sassanya kuma daddaɗan murya, wadda idan zaka ji ta za ta saukar maka da nutsuwa a kowane irin kunci kake ciki. Nan take na so na tuno mai wannan murya tun kafin na juya, amma na kasa. Bayan na juyo ne idanuna suka sauka akan kallon inda direbar yake, sai na ga Alhaji Nura ne. Tabbas gabana sai da ya faɗi, amma yanayin da nake ciki na tashin hankali ne da rashin lafiyar mamata ya hana ni jin komai a jikina, balle har ma shi matuƙin motar ya gane yanayin da nake ciki. Ban yi masa gardama ba, na zagaya na shiga, sai da ya tada motar sannan na gaida shi. Duk da dai gaisuwar nan ma mai haɗe da kuka ne a gare ta, tunda dai muryata a shaƙe take, dama kuma gane mai yar ƙaramar murya. Ciki ciki amsa mini, ni ma ban damu da tsayawa in ji amsawar nashi ba, na ci gaba da kuka na kamar an ce ɗago idon ki. Sai kawai na ga na hango shi ta madubi yana kallo na. Kunya ce ta kama ni, balle kuma da muka haɗa ido da shi. Nan take na mai da kaina ƙasa, na kifa a cinyata, na ci gaba da kuka na. Tunda na shiga motan ɗin nan, bayan amsa gaisuwa ta da ya bai ƙara ce min komai ba, balle kuma ni ma da ba dama ba abokin magana gare ni ba ne shi ɗin. Ƙaran da na ji ne ita ta sa na ɗago kaina, ganin ya manna waya a kunnensa, wato handset, shine yasa ya mayar da na mai da kaina ƙasa. "Eh, ni ke magana. Ok, gani nan juyowa, ku bani minti 30. Ok, no problem. Yes, okay, I will call you later." Maganar da na je na maimaitawa kenan a cikin nutsuwa. A zuciyata na ce, ni dai kai sauri kawai ka kai ni, ka tsaya kana ta waya a can. Ki sauri da Allah, ana jira na ma ai. Abin da na ji ya faɗa kenan lokacin da motar ta tsaya ƙofar gidanmu. Ni kaina ina cikin kuka ne, na yi zaton a wani round ɗin ne muka zo, sai kawai shi yasa ban ɗago kaina ba, ashe ma har mun zo fa. Da hanzari na buɗe zan fita. "Ke, ki goge hawayen fuskan kin nan idan za ki shiga gida, saboda kar ki tada hankalin yan gida. Kina ji na ko?" Na ɗaga kaina alamar ina ji, na sa mayafi na goge fuskata tamkar ban yi kuka ba. Cikin minti 7 zuwa 10 na gama na fito. Ko motsin komai bai ba har na gama na sa kayan abu da na zagayo na buɗe baya na shiga na zauna. Mun kai minti kusan 10 a wurin, amma ko motsi bai ba bare ya niyanta da motar ko kuma magana. "Na gama," na faɗi haka a hankali. "Ina sane ai, jira nake direban na ke zo sai ya tuƙa ki." Gabana ne wani mugun faɗuwa, me na yi masa kenan? Na tambayi kaina. Da na ga shi ma hakan ɗin, kuma na gani shi ne direban, ban ga direba ba, amma bari na ƙara dubawa ko zan ga direban. Sai na ƙara shiga ruɗani na fita, har ina ɗan leke-leke da na ji ya ce wa direba na zuwa. Na ɗan fara leke-leke gaba da baya, na ji ya ce, "Ke, zagayo nan." Na zagayo da ɗayan hannuna wanda ya nuna mini inda ya nuna min gane, "Shigo ki zauna." Na shiga na zauna, rufe ƙofar. Na mai da ƙofa na rufe, sai kawai na ji ya tada mota. Zuciyata cike da mamaki lokaci guda, saboda ban fahimci bakar maganan da ya faɗa mini ba sai yanzu na gane. Ashe manufarsa dai na mayar da shi direba ne kenan da na koma baya na zauna. Ai kawai sai na tsaya da hawayen da nake suke zuba daga fuskata, na buge da tunani, shin wai burge ne ko kuma mamaki ya bani? Ni ma kaina ban sani ba, ban san lokacin da na sake baki nake kallon shi ba. Ya waigo kalle ni. Sai can na ji ya ce, "Ki juyar da fuskan ki gefe ko?" Na yi sauri na juya, ashe kallo na yake, wai ya kalle ni ban sani ba. Na kalli taga, ban ƙara waigowa inda yake ba har muka zo ƙofar asibiti, sannan na ji ya ƙara magana. "Ina direban naku?" "Bai zo ba," na bashi amsa. "To ina babanku?" Shi ma ya sake tambaya. "E, baya nan, yayi tafiya," na bashi amsa. "Wani gari ya je?" Na yi shiru saboda ban ma san inda babana ya je ba, ban isa in faɗa ba saboda kawai na san da ya tafiya. "Ya san mamanku ba ta da lafiya ne?" Alhaji Ya'u ya faɗa masa. "Waye shi?" "Abokin babanmu ne." Bai ƙara cewa komai bai kai ya tsaida da motar na fita. Lokacin da na fita na ɗauko kaya na ce na gode. Har na juya ya ce, "Ke, zo nan. Sunana Rumana, ba sunana ke ba." "Oho, sorry. Ki dinga sa babban mayafi a jikinki, ki riƙa rufe jikinki, kafaɗinki duka har zuwa cibiyarki. Ba na son irin wannan abin." Kunya ne ta kama ni, amma sai na ce masa na gode, ba damuwa, zan kiyaye.
Har na kwashe kayan yana cikin mota bai yi ko motsi ba, na ɗauki waɗanda zan iya ɗauka har na bar ragowar a wajen. Na bar kayan ina tunani yadda za a yi na zo na wuce da su. Zan ɗauki ragowar, manufata idan na dawo na ɗauka ne. Ina tafiya da kaya a hannuna amma ina tunanin Alhaji Nura, wadda mamakin abubuwa biyar da ya mini ga baki ɗaya suke sa ni nake ta lissafi. Hakan kuwa mintunan da basu fi 30 ba, idan ma sun kai kenan, komai ya kammala, inda ni ma nake cewa alhamdulillah. Duka duka anan na kawo ƙarshen babi na ɗaya cikin littafi na ɗaya, sai mu je zuwa babi na biyu a littafi na ɗaya. To shi kenan, muna nan a cikin littafin Sake, littafi na ɗaya, littafin Maryam Kabir Mashi, wato Mrs. Maryam Kabir Mashi. Inda a babi na ɗaya dai kun ji inda muka tsaya, yanzu za mu shiga babi na biyu cikin littafi na ɗaya. Lokacin da muka zo, mintunan da ba su kai 30 ba, na tuno fa, na tuna na farko mun isa gidanmu amma dai bai ce mini mun zo ba. Na biyu ma wai direba yake jira ya zo, maimakon ya ce mini dawo gaba kawai. Na uku kuwa ya tambaye ni ban ba shi amsa ba, amma ya ci gaba da maganar shi. Na huɗu kuma maimakon ya ce daina kallo na, wai sai kawai sai kai kawar da fiskanki. Na biyar kuma na dinga jin wani yanayi babban mai ya ce ki dinga sa babban mayafi. To me dalilin sa na ce in sa babban mayafi? Baya ganin ni yarinya ce? Alhali ni yarinya ce dai, wani wai na sa babban mayafi. Da na tsaya na kalli jikina, na karewa kaina kallo tun daga sama har ƙasa, sai a lokacin na ga ashe faɗan ƙaramin mayafin Ummi ne a jikina, kuma iyakacin shi wuyana ne kawai. Na dubi ɗinkin rigana ya kama ni sosai, a lokacin na ga ashe wuyata a buɗe yake. Sai na ga idan na sunkuya zan ajiye kayan, wani dabara ne ta faɗo mini na gani, sai na ga nonuwa na ashe suna nan idan na sunkuya. Lokacin da na sunkuya ya masa godiya, subhanallahi, abinda na faɗa kenan kuwa, ai sunkuyawa ta gaba ɗaya nonuwa na za a gansu. Da sauri na faɗi haka na ce ya ilahi, ya ga ƙirjina, ma'ana kenan ya haɗu da ɗan uwansa sun bayar da wani irin yanayi. Dama ga sunan duk da dai ƙaramin jiki ne da ni, amma ina da manyan nono wanda ya sa har sun so su rinjaye ni. A take kawai sai na ji hawaye, na ce na shiga uku. Wato abin da ya gani kenan ya ce na sa babban mayafi, ya cuce ni, ya cuce ne ko na cuci kaina, oho mini. Na yi sauri na ɗago na ƙara kallon jikina sosai, kawai sai na kalli ƙuguna da kyau, shi ɗin ma ya fito sosai a cikin siket ɗin nan nawa. Dama kuwa a rigar iya ƙuguna take, gashi dama kuma ko ta ina jikina tabarkalla, ina da ƙugu, komai nawa daidai ne, tunda dai ya sha matsi ai dole ya fito. Wayyo Allah, na cuci kaina. Na yi sauri na ɗago na ƙara kallon siket nan nawa, komai ya fito. Na yi tir da wannan ɗinkin da ke jikina nema, gashi na riga na mayar masa, na mayar da duk kayana haka. Na sallah ne kaɗai wasu ‘'yan ƙalilan na ɗauki ‘'yan kayana na yi gaba. Ina tafi ina jin kunyar kaina, tamkar wani menene ‘'yan asibitin sun ganni duka. Ina isa ɗaki ne na tarar da kayan da na baro a bayan motar Alhaji Nura zube a ƙasa. Nan ɗin ma mamaki ya rufe ni. Ina isa ɗaki na tarar da kayan da na bari wadda Alhaji Nura ya zube su. Nan take mamaki ya rufe ni. Na ajiye, Alhaji Ya'u ya tambaye ni, ke wai waye wannan mutumin na ɗazun kam? Yanzu ma kin gan shi ya dawo ya kawo waɗannan kayan. Tare kuka je gidan ne? Har na tashi shine ya ce na zo zai kai ni gidan na ɗauko kayan. A ina kika san shi? A nan layin mu yake shi ma, akan kwanan da yake ciki a can yin gaba kaɗan. Waye kenan ya ce? Ni ma haka na ji ana faɗa. Yayi shiru, ni kuma na wuce gadon mama sumui sumui kamar munafuka, tamkar zai ta yi munafurci. Wajen ƙarfe 6 na yamma duk aka yi kora, aka kora kowa a asibitin, cewar mara lafiya kaɗai za a bar shi ya huta da kuma mutum ɗaya, lokacin ziyara ya wuce, saboda su dokar su ƙarfe 6 na yi to lokacin ziyara ya ƙare, za a rufe. A nan ne aka ce ni kaɗai zan zauna na dinga kula da mama saboda aiki da ɗan sauransu. Mama Karima ita ce take kula da ita. Ganin duk wani wanda yake wurin ya watse kuma hankali na ya kwanta tun da dai na ga mama ta farka lafiya lau, sai na shiga na yi wanka, har ma na ɗan shirya ne ma da yake ‘yan kayana suna na a kulle a wurin da na je gida na ɗauko. Da na gama komai na shirya kawai sai na ji sallama. Ɗaga kan da zan yi sai na ga Alhaji Nura ne tare da wasu nurse guda biyu a bayan shi. Yana shigowa bai kalli ma inda nake ba, sai da ya wuce bayan Wurin mama ya je gaishe ta tukunna, sannan na je yana cewa da waɗannan nurse su dinga kula da mama sosai, yayarsa ce. Amma duk da haka cikin harshen Turanci yake musu magana. Sannan ya nuna mata, ya nuna musu ni, sannan ya jiyo gare ni, "Ya jiki?" Na amsa, "Jiki da sauƙi." Inda suka jiyo wajen mama Karima ma ya gaishe ta tare da ni dai bai taimin komai bai juya ya tafiyarsa. Har ya kai bakin ƙofa ya juyo ce, "A'a, ba haka ba ne, mutum ɗaya ake kwana. Dr. Din ne ya ce a barta ta kwana saboda ta taimaka wa mai jinyar ɗin." Ok, sannan ya sa kai ya fice. A zuciyata kuma na ce, lallai mutumin nan ban ma san shi da wani irin suna zan kira shi ba, miskili ko kuma mai ji da kai ko kuma mai wulaƙanci. Amma sai na ji na kasa yi mishi ko ɗaya daga cikinsu, tunda dai komai nashi yana burge ni ba kaɗan ba, balle yanzu ma da na san zakin muryarsa. Sai dai kawai abu ɗaya ne da na sani yanzu yake mugun damuna, kunyar shi da nake ji tunda na gane ya kalla mini ƙirjina, shi yasa nake mugun jin kunyarsa. Wannan kenan babi na biyu cikin littafi na ɗaya, Sake. Kwanan mu 10 a asibiti, mama ta samu sauƙi sosai saboda har ta fara koyon tafiya. Kwana 2 da suka wuce ciwon mama ko typhoid ne. Typhoid ɗin nan shine ya tsinka mata yan hanji, shine aka yi mata aiki. Wannan dalili yasa sai da muka daɗe a asibiti, saboda ba kamar yadda saboda mun daɗe a asibitin, saboda ba ƙaramar yadda ragowar 'yan ofishin suke kula da mu ba ne da suke kwana 7 su wuce, su ma wasu kwana 3 ne. Amma abin da ya ɗaure mini kai shine tun da aka ce Dr. Dini ne zai dinga kula da mama, har yau ne bai taɓa zuwa ba, sai dai kullum. Abin da ya ɗaure mini kai, ni dai ban taɓa ganin Dr. Dinin nan ba, har yau dai bai taɓa zuwa ba, sai dai kullum likitoci su zo su duba ta. Tambayar da nake wa kaina kuwa ita ce, to ko dai a cikin likitoci